President Bazoum, kwanan baya ka ce za ku nemi mai dambu don uban shi sai ya ji mai. An ƙara aza sabin tukane na dambu saboda ƴan gudun hijira na Mali sun ce su ma ba a bar su baya ba wajen kaɗa ƙuri'ar zaɓen neman shugabancin ƙasa. Ya za ka ce?
Ni na yi nazari, na yi nazari.
President Mamman Usman, kowane nazari ne kuke nan kuna yi?
Na sabbin ɓarayi na zamani.
Masu satan mi kuma?
Satar ƙuri'a.
President, idan mu gane kenan su ba su sasa komi sai ƙuri'a.
Suna satar kuɗi, suna satar ƙadarori, kuma yanzu ga wani sabuwar sata wadda ta fito cikin shekaru 10 wannan da suka wuce baya.
President, wane mataki ne za ku ɗauka ku kenan?
To daga yau ta ƙare, kowa ya lura.
President, wane kira za ku yi ma al'ummar ƙasa ku?
Ku rabu da waɗannan ɓeraye sarakin sata.
To President, idan aka rabu da waɗannan mutanen, menene ƙarhin mu kenan?
Ƙarfinku ƙuri'arku, iko iya hannunku, ba iya hannun wani kusu ba can.
To amma kun san ƙuri'un namu ana ba mu jikka biyar biyar muna sai da ƙuri'un mu, za ku ce muna wannan wuri kuma?
Wannan ciniki da suke neman yi da ku, wato kamar mutum ya baka jika kuma ya amshe maka miliyon.
President Bazoum, President Mamman Usman yana magana kuma mun ga ka fito kana dariya, menene ya faru?
Kun san abin da suke gai?
A sai ka gaya mana abin da suke gayi saboda mu ba mu san abin da suke gayi ba.
Wai su ja suka yi Bazoum ba na Nijar ne ba.
To President Bazoum, tunda sun ce kai ba ɗan Nijar ba ne, wane na ce kai ɗan Nijar ne kenan?
Kotun koli ta ce musu a ku yi haƙuri, in zancen shari'a magana ta ƙare.
To madalla, tunda kotun koli ta ce su yi hankuri ta ƙara shari'a, to yanzu wane na zai raba gardama tsakaninku da su kenan?
'Yan Nijar ne za su nuna wane ne ɗan Nijar, wane ne ba ɗan Nijar ba.
To madalla President Bazoum, yaushe ne ɗan Nijar za su hitowa su nuna wanda a ɗan Nijar da wanda ba ɗan Nijar ba?
Le 27 décembre 2020.
To madalla, Allah ya kai mu. To kai idan ka zo ma a milkin, wani aiki ne za ka yi ma ƴan ƙasa kenan?
Za ni yi aiki kamar yadda Isufu yake yi yanzu.
To a milkin Isuhun da kake za ka yi irin shi, an samu wadataccen ilimi ne cikin ƙasa?
Mutumin da yake ƙauye hamma da yake birni, in ya sa yaron shi lakol sai ya yi shekara 6 bai iya rubutu, bai iya karatu. Haka nan ne ko ba haka nan ne ba?
Haka nan ne wallahi President Bazoum. To wace shawara za ka ba mu kai?
Shawara da na zo da ita, ita ce mu inganta ilimi ta yadda yaro mai kama da ni na ƙasar Taskar, ɗan talaka kamar ni, ya samu ya yi nasara ilimi kamar yadda ni nasara.
To amma duk da haka shi shugaba Ishu ya ɗauki ƴan kwantaragi waɗanda ake kai ekolar man don su koya ma yara ƙauye karatu, me za ka ce a nan kai?
Me suka koyar? Abin da suka koyar bai da amfani.
To tun da abin da sun ka koyar da amfani, kai menene ka ce kenan?
Shi yasa na ce nan gaba mushen lakol sai daga baccalaureate za mu ɗauke shi.
To mushanni, ku ƙara kama jikinku kenan. President Bazoum, ka yi labarin Baba Hamma ya kama Mamman Usman, sun ce suna son su ceto ƙasar Nijar wani hali da ta shiga. Me za ka ce muna?
Ku raba.